Auren ƙiyayya kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ka yi sake tun farko, and kuma yanzu abu ya ɓaci, wa za ka yi blaming? Time ɗin da muke faɗa maka gaskiya, ko ba ka son ta, she is under young, dole ta bi ka, amma sai ka yi watsi da hakan. Yanzu kaga abin da ya faru ko? Ni zan yi driving mu je asibiti, kaga she is pain. Zuciyar Salkan zafi take masa, ganin idan ya ce zai tsaya yi masa wata magana za a iya samun matsala. Bai ce ma Zain komai ba, ya wuce ya shiga motar. Zain ne ya shiga yana tambayar Nana da duk ta fita a hayyacinta wani asibiti take zuwa. Cikin wahala ta faɗa masa, suka kama hanya, sai dai babu mai yi ma wani magana har suka isa emergency. Emergency aka wuce da ita kafin Zain ya ce ya kira Ammi. Ko da ya fara dialing number ɗin, yana shiga ya miƙa wa Zain. Kallonsa Zain ya yi da ido alamun lafiya. Tsaki Salkan yana faɗin, "Zaka mata magana ko na kashe?" Ganin an yi picking ne ya sa shi karɓa, don ya san halin Salkan tsab, zai iya kashe wayansa. Sallama ya yi cikin girmamawa suka gaisa, nan yake sanar da ita suna asibiti. Salati Amma ta yi cikin rikicewa take tambaya, "Cikin dai lafiya ko?" Ƙasa ya yi da ido kamar mai nazari kafin ya ce, "I dakta, doctors ɗin dai suna ciki suna faman aikinsu, muna jira ne." A rikice Amma take ta kashe wayan tana ta salati, gyale kawai ta yafa ta fita tana kiran direba don ba ta jin za ta iya driving da kanta. Ɓangaren Maina kam duk bakinsa da hancinsa jini ne ke zuba. A gigice ya shiga motarsa zuwa kemis, yana zuwa aka yi treating gun. Gida ya dawo hankalinsa tashe. Yanzu ya kira wayan Nana, ya san ba za ta ɗauka ba, ba ɗauka za ta yi ba. Ta ina ma zai fara neman ta? Kayansa ya tattara tsab ya koma gidansa na cikin gari don tsoro ya kama sa gudun kar a sake biyo sa. Ga baki da hanci sun kumbura kamar balloon, kallo ɗaya za ka yi masa ka sha dariya yadda halittarsa ta canja. Suna gama waya Salkan ya karɓi wayansa, bai ce komai bai kama hanyar fita daga hospital ɗin. Baki sake Zain ke kallonsa, gabansa ya sha yana faɗin, "Wai me ke damun ka ne? For God's sake, yarinyar nan fa ko babu komai yar uwarka ce, bai kamata kuna nuna wa juna ƙiyayya haka ba. Haba Salkan, kana da imani kuwa?" Ransa sake ɓaci yayi da jin maganganun Zain. Gefensa zai bi ya wuce, still Zain ya sake shan gabansa. Cikin zafin zuciya ya ce, "Malam, kana ɓata min lokaci. Idan Nana ce a lokacin da take mutuniyar kirki ma ban so ta ba, bare yanzu da ta zama shiɗaniya. Saboda kar ka sake min maganar ta. Ka roƙa mu kawo ta asibiti, mun kawo. Me yasa kake damuna? Kamar yadda na faɗa maka ban santa tun farko, to bai canja ba. Auren ƙiyayya shi aka yi mana, saboda haka ba zan taɓa son ta ba, tunda tun farko ba ni nace ina son ta ba, ita ma ba sona take ba." Yana kaiwa nan ya fita ya bar Zain baki buɗe a gun. Bai fi minti 30 da fita ba Amma ta iso, daidai an fito da Nana zuwa ɗakin da za a ajiye ta. Da ruwa a maƙale a hannunta. A gigice Amma ta nufi ɗakin tana tambayar lafiyar cikin. Dakta ne ya ce ta kwantar da hankalinta, zai mata bayani, bari ya gama aikinsa. Gefe ta koma tana kallon Nana, da ƙyar take numfashi har aka gama yi mata komai suka fita. Amma na biye da shi. Daidai inda Zain yake tsaye dakta ya tsaya yana tambayan ina Salkan, da yake family doctor ɗinsu ne. So sake yayi ya ce ya fita yana zuwa. Kallonsa Amma ta yi ta ce, "Da kai muka yi waya ko?" "I Amma, ni ne." To wai ina shi Salkan ɗin ya je? A condition ɗin da matarsa take ciki ya rasa mai zai ce, bai san me zai ce mata ba. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Ya je gida ne, but yanzu zai dawo. Ni ma dama zan tafi ne." Ido buɗe Amma ke kallonsa da mamaki kafin ta ce mishi, "To, na gode sosai, Allah ya maka albarka." "Amin Ammi, na gode." Ya juya ya fita. Amma ta shiga ofis ɗin gun doctor. Kujera ta ja ta zauna suka gaisa, nan take tambayansa lafiyar cikin. Murmushi dakta yana faɗin, "Babu abin da ya samu cikin, tsorata ta shine ya kawo bleeding ɗin, but suna nan lafiya both of them." Ajiyar zuciya Amma ta yi tana faɗin, "Alhamdulillah." Sai dai dakta ya ce zai riƙe ta zuwa.
Zai riƙe ta ta huta zuwa 3 days insha Allah. To da kyau ai nan, to da kyau ai. Nan ta koma ɗakin da Nana take kwance, ta sa ta a gaba tana kallon yadda ta faɗa ta lalace, ta yi wani iri har duhu ta yi. Salkan kan ko da ya koma gida wayoyinsa kaf ya kashe, kuma ya ba gateman dokar kar kowa ya shiga gidan sai dai idan shi ne ya ba da izini. Koken ɗinsa ya buɗe ya soma zuƙa yana kukan rashin iyaye. A haka bacci ya yi gaba da shi. Wasa-wasa har wajen magariba babu Salkan, babu dalilinsa. Nana kan bacci take tsakaninta da Allah. Amma duk abin ya dame ta. Haka ta yanke hukuncin tana idar da sallah za ta kira shi. Aiko hakan ta sai dai switch off ta ji. Ta yi mamaki sosai, sai cije yatsa take tana jin haushin rashin karɓar namba ɗin abokinsa da bata yi ba. Ganin dare zai yi ne yasa ta kiran direba tun da Nana bata farka ba, bacci take. Shaf shaf ya kai ta gida ta ɗebo abin da za su nema. Hakan ko aka yi, sai dai ta dawo ta samu Nana zaune, hawaye ɗaya na bin ɗaya a idonta. Da sauri Amma ta ƙaraso gun tana tambayanta me ke yi mata ciwo. Cikin kuka ta ce, "Babu komai." "To shine zaki tsaya kina min kuka bayan babu abin da ke damun ki? Zaki sani a gaba kina kuka?" Tea Amma ta haɗa mata ta sha sosai. Sannan Amma ta ƙara yin try ɗin namba ɗin Salkan, amma still dai a kashe. Nana da ƙyar ta sha tea rabi ta ajiye. Masifa Amma ta dinga yi mata ta sa ta dole ta shanye, sai dai a gun ta dawo da shi. Sosai Amma ke mata faɗa, ba ta san time ɗin da hawaye ɗaya na bin ɗaya ya zubo mata ba. Handbag ɗinta da ke gefenta ta sa hannu ta ɗauka ta buɗe ta ɗauki wayarta. Message ne a kai, sai dai bata ko buɗe ba ta kashe wayan ta juya ta kwanta, duk rigarta a jijjiƙe da amai. Wasa wasa yau kwanan su 2 har ana gobe sallama, babu Salkan, babu dalilinsa. Amma sosai ranta ya ɓaci, ko namba ɗinsa ma ta daina kira. Haka Maina na ta kiran Nana sai dai switch off, shi ma hankalinsa a tashe yake. Salkan kam daga aiki sai aiki, babu inda yake zuwa, kullum cikin kukan rashin iyaye yake. Shopping yayi na kayan tea sosai, ya zo har asibitin. Wata nurse yake tambaya ina aka kwantar da Nana. Cikin kulawa ta ce room 2. Roƙonta yayi ya ce ta miƙa kayan tea ɗin nan, in ji mai gidanta ya manta wayarsa a mota zai ɗauko. Suna cikin magana dakta ya zo zai wuce, gaisawa suka yi cikin mutunci. Nan yake tambayansa lafiya tun ranar bai zo ba. A kunyace ya ce masa tafiya ya yi, yanzu ma ko gida bai je ba. Kallon nurse ɗin yayi ya ce mata ta je aiken da ya yi mata. Babu musu ta wuce. Nan dakta ya ce dama yana neman sa. Dan sosa ƙeya ya ce masa tom bari ya yi sallah dan shigowarsa kenan zai zo. Sai dai shi sauri yake kar Amma ta fito dan ya san kaɗan daga halinta. "Ok Tom, ka je ka yi sallah, ina jiran ka a ofis." To ya ce cikin sauri ya fita. Knocking ta yi sanda aka ce ta shigo kafin ta shiga. Ta gaishe su ta yi musu ya mai jiki. A nan ta ba ma Amma saƙon Salkan. Cikin ɓacin rai Amma ta ce, "Shi yana ina?" Tambayar shi yana ina tambayar mata da yadda suka yi, ta mayar mata da yadda suka yi. A fusace Amma ta miƙe ta karɓi ledan tana faɗin, "Don ubansa ce masa aka yi bamu da kayan tea ko yunwa muke ji?" Fita ta yi da ledan a hannunta ta fita. Da ido Nana ta bi ta, ta rame ta lalace saboda kullum Amma da mita da faɗa take fama da shi. Kaman wasa kaf asibitin ta zagaya, babu shi babu dalilinsa. Tana haki ta shigo ta ajiye ledan tana faɗin, "A nan zai zo ya samu abinsa, babu mai taɓawa, ni da shi ne. Don ubansa da baki da kayan sawa a gida tsirara yake so ki yawo? Ni da shi ne, wallahi zai zo ya same ni." A gun ta ajiye kayan tin ta ci gaba da abin da take yi, sai masifa take yi ma Nana, sai dai daga ta fara mata masifa sai ta sa mata kuka. Washe gari aka yi sallama suka tattara kayansu zuwa gida. Ana cikin shiga da kaya Amma ta miƙa wa direba kayan tin tana faɗin su raba shi da mai gadi. Ya karɓa yana godiya. Nana ɗakinta ta nufa ta saka key ta kwanta a gado ta shiga rera kukan baƙin ciki da ita kanta bata san dalili ba. Amma Amma ɗakinta ta wuce, wanka ta shiga tana ta mitar rabon da ta yi wanka hankali kwance har ta manta. Wajen ƙarfe 9 na dare Amma na ƙasa, direba ya yi sallama, ta ansa ta ce ya shigo. Nan ya shiga yana faɗin, "Ma kin bar aika a cikin kayan tea ɗin nan." Yana miƙa mata farar envelope, da mamaki take kallon sa. "A cikin kayan tea ɗin kuma ka karɓa? A cikin kayan tea ɗin kuma ka samu?" Ya ce i. Karɓa ta yi ta fara buɗewa tsaf ta gama karantawa kafin zuciyarta ta buga, kafin zuciyarta ta wani buga da mugun ƙarfi. Ta kasa gaskata abin da ta gani, jikinta har rawa yake yi. Sake kallon fefa ɗin ta yi, ta sake tabbatar da hakan ta gani. Guri ta nema a ƙasa ta zauna don jiri ke ɗibanta. Ta jima a gun kafin ta yi ƙarfin halin miƙewa cike da mamaki. Sama ta haura ɗakin Nana, direct ta wuce ta kwance take bata ma ji shigowar Amma ba. Dukan ƙafarta da Amma ta yi ne ya sa ta saurin razana. Ta miƙe tana kallon Amma a tsorace, don yanzu zaman doya da manja suke yi. "Don ubanki me kike ɓoye min tsakaninki da Salkan da har ya kai da ya miki saki uku?" Nana ji ta kayan cikinta sun kaɗa, idonta ta zaro waje alamun tsorata. Shikenan kwananta ya ƙare idan Amma ta ji abin da ta yi, ta shiga uku. Tsawa Amma ta mata tana faɗin, "Ke nake saurare." A firgice ta ce, "Ni ma Amma ban sani ba." "Au baki sani ba? Abin da zaki ce min kenan? Ku duka kun maida ni yar iska ko?" Ranta a ɓace ta nufi hanyar fita. Gyale kawai ta saka ta ɗauki kaki ɗinta kafin ta fita. Ko da she is not good a driving da daddare, saboda yadda ranta ya ɓaci ya sa ta kama hanya. Ko da ta isa horn take yi amma shiru kusan 15 minutes kafin gateman ya buɗe mata ya fito zuwa gun motar. Glass ɗin motar ta sauke, ya gaida ta cikin girmamawa. "Salkan yana gida?" Cikin tsoro ya ce, "Baya nan." Daga yadda ya yi maganar Amma ta san ƙarya yake yi. Kallonsa ta yi ta ce, "Har idan yana gida ka ce baya nan, idan na samu gaskiya to aikinka ya ƙare a gidan nan. Gara idan yana ciki ka buɗe min na shiga." Babu musu ya shiga ya buɗe mata. Tana fakin ta sauka ta danna bell. Fitowansa daga cikin kicin kenan, daga shi sai vest da gajeren wando. Jin ana ta danna bell babu ƙaƙƙautawa ne ya sa shi nufan gun. Yana buɗewa ta shigo tana masa wani kallo mai wuyan fassara. Sunkuyar da kansa yayi cikin ƙarfin hali ya ce, "Ina wuni Ammi? Da ban wuni ba ka gani har ka kai saƙo? Kana rashin kunya ba zai iske ni ba. Wato a duniya har Salkan har kana iya sakin Nana saki uku, ba ma wannan ba. Ko me Nana ta maka ba za ka zo ka faɗa min ba? Za ka yanke hukunci da kanka. Za ka yanke hukunci da kanka. Ka yi haka kana nufin ba ni ce na haife ka ba, ban isa da kai ba. Ka aiko babu komai zan ci albarkacin goyonka da na yi. Za ka ce na so zuciya ko ban ji mai haɗa ku da Nana ba na rufe ka da faɗa. Ko sakin Nana da ka yi ban ji zafinsa irin aikawa da takarda da ka yi a wulaƙance a cikin kayan ti ba. Ba zan yanke hukuncin komai ba, wuce mu je." Tunda ta fara maganar ta bai ce mata komai ba, kansa a sunkuye yake. Ko da ta ce su je babu musu, ko kaya bai ce mata zai sa ba, ya bi bayanta. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Am let me driving." Ko kallonsa ba ta yi ba ta ce, "Da kai ka kawo ni, ko ba za ka shiga ba ne? Ko ba za ka shiga ba ne? Shiga ko ba za ka shiga ba ne na yi tafiya ta?" Jikinsa a sanyaye ya zaga ya shiga gaba, suka kama hanya, sai dai babu mai cewa kowa komai har suka je. Ko da suka isa bayan ta yi fakin ya sauka har suka haura sama zuwa ɗakin Nana. Da kallo ɗaya zaka mata ka san kuka take yi, har idanta sun fito sun yi ja sun kumbura. Ganin Amma ga kuma Salkan a bayanta ya mugun razana ta. A firgice ta miƙe ta zauna, bai ma ko kalli inda take ba don ko ganinta baya son yi. Gefe ya ja ya tsaya. Amma a gefen gado ta zauna ta ce ma Nana ta sauka ƙasa. Babu musu ta yunƙura ta sauka. Da ido Amma ta nuna mata inda zai.
zai zauna. Hakan ya zo ya zauna nan kusa da Nana. Kafin Amma ta yi gyaran murya ta fara magana cikin ɓacin rai da zafin zuciya, "Ina so na ji me ya faru, kuma ba na son ku ɓoye min komai. Gaskiya nake son ji, kamar yadda na faɗa, gaskiya nake son ji. Ina jin ku." Shiru suka yi, babu mai niyyar magana, sai dai Nana da kukanta ya tsananta. Ganin ba su da niyyar magana ne ya sa Ammu pointing ɗin Salkan tana faɗin, "Ina jin ka." Ido ya zaro dan bai san ta ina zai fara ba. Jin tsawon Ammu da ta yi masa ne ya sa shi cikin in'ina ya ce, "Dama cikin da Nana take da shi ne ba sai kuma ya yi shiru. Amma ji ta yi komai nata ya daina aiki, da ido kawai take ta kafe shi da shi, tana son jin ƙarshen zancen. Zufa ne ke zubo jikinsu dukkansu su uku, kamar babu AC a ɗakin. Da ƙyar ya iya ƙarasawa yana faɗin, "Ba ciki na ba ne." Amma ji ta yi kamar an zuba mata agushi a zuciyarta tsabar mamakin jin abin da ya faɗa. A fusace ta miƙe ta cakumo kwalar rigar Nana tana faɗin, "Gaskiya ya faɗa ko kuwa Nana? Gaskiya ya faɗa kuwa Nana?" Nana kam tuni tsabar tsoro da fargaba, kafin ka ce wani abu jini ya fara zuba a jikinta.